Daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Suleiman Gambo Sufi, ya mayar da martani ga babban malamin addinin Musulunci nan na Zaria, wato Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria, a wasu maganganu da yake yi, inda yake danganta 'yan Izala da kuma 'yan ɗariƙa, inda ya ce gabaki ɗaya abubuwan da 'yan ɗariƙa suke yi, musamman na zikiri, Allah ne ya yarda a saukar da su, kuma Allah ya yarda da su, Allah ne ya bayar da umarni a yi. Amma abin da yake ba da matsala tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa shi ne daga ƙoƙarin da su 'yan Izala suka yi na yi wa 'yan ɗariƙa gyara, shikenan sai abin ya zama cibi ya zama ƙari. Wato su 'yan Izala abin da suke so shi ne 'yan ɗariƙa idan za su yi zikiri, su yi zikirinsu a ɓoye ba a fili ba, inda ya kawo hujjojinsa da kuma ayoyinsa. Sai dai wannan babban malami abin da ya manta shi ne akwai hadisai da yawa wanda kamar ko ya manta da su ne ko kuma dai ya ajiye su a gefe ne, inda shi Sheikh Suleiman Gambo Sufi ya fito masa da waɗannan hadisi wanda suke bayyana cewa mutum zai iya yin zikirinsa a fili, zai iya yi a ɓoye, inda har ya ƙara masa da cewa ai su 'yan ɗariƙa ma ba a iya a ɓoye suke yi ba, ba a iya a fili suke yi ba, suna yi a ɓoye, suna yi a fili, suna yi a ko'ina. Wannan dai dambarwa ta daɗe tana aukuwa tsakanin musulmai, inda wasu suke ganin ai bai kamata ma a dinga yin zikiri ba a fili, inda suke ganin wannan kamar ya zama hauka ko kuma wani abu wanda ba shari'a ce ta zo da shi ba. To wannan dai shi ne ya sa Sheikh Suleiman Gambo Sufi ɗin ya fito ya yi bidiyo inda ya ba wa Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria hujjoji, inda ya bayyana masa cewa su 'yan ɗariƙa ai umarnin da aka bayar aka ce a yi zikiri a ɓoye suna yi, shi ne wato lazumin safe da kuma na yamma. Sannan kuma suna yin na fili ma kamar yanda ya zo a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkaninsu Sheikh Suleiman Gambo Sufi ya fito da su, ya kawo su, ya kuma bayyana su a cikin waɗannan bidiyoyi. Suleiman Gambo Sufi ya biyo baya da hujjoji nasa kamar haka.